Ka daina sa ma kanka tashin hankali da damuwa. Kai halittar Allah ne, yadda Allah ya halicce ka kuma ya tsara maka halittarka yadda za ka tafiyar da kanka. Shi Allah shi ya halicce ka domin ya fi sanin ko kai waye. Magana ta girman gaban nan, a ce so nake gabana ya ƙara tsawo, so nake gabana ya ƙara kauri, so nake kaza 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 kaza. Ya kamata ku taƙaita masu magani, a ji tsoron Allah, a riƙa gaya wa mutane yanayin abin yadda yake na gaskiya. Amma domin shi ilimi kogi ne, dan na ji wasu sun ce suna da maganin ɗin da yake ƙara tsawon gaba, yake ƙara kaurin gaba. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. A yan kwanaki kwanakin nan mutane da yawa sun magantu kuma suna ta kan magantuwa akan abin da ya shafi girman gaba na ɗa namiji da kuma tsawon gaba na ɗa namiji da kuma kaurin gaba na ɗa namiji. Wannan wata al'ada ce, ko zan iya cewa ɗabi'a ce ta masu maganinmu na gargajiya. So da yawa akan ruɗar da mutane, akan kuma sa musu wani abu na cewa za a baka magani wanda zai ƙara maka tsawon gaba, ko kuma za a baka magani wanda zai ƙara maka kaurin gaba, za a baka magani wanda zai ƙara maka gwaɓi da waye da waye. Ɗaya biyu idan ka ji wannan bai yi ba, to za ka ji wancan ya yi. Amma mafi yawa za ka ji ana yin wannan tallar. Na sha wannan ƙalubalantar tunda ilimi kogi ne. Wasu sun tafi akan cewa gaba yana ƙaruwa, wasu kuma sun tafi a cewa gaba baya ƙaruwa. Kowanne da irin dalilinsa. To amma abin da ake magana a nan shine ra'ayil ayn, gani na ido. Idan za ka yi fira da mutane sama da guda 10 aƙalla, sai ka ce duk sun karɓi maganin ƙara girman gaba da tsawon gaba. To sai ka ji a cikin 10n nan mutum nawa ne wanda suka samu abin da suke so. Wannan kenan. Ni na ba da wannan kuma mutane sun sani. Za ka ga a cikin 10n nan ƙila da ƙyar za ka fitar da mutum biyu wanda za ka ji wannan abin haka ne. Su ma ɗin ba halittarsu ba ce ta canza. Ana magana ne na cututtuka da suke samun al'aura wadda take ƙanƙancewa, ko kuma ana samun al'aura ce ta tattamuƙe, ta zuƙe ta koma ciki, ko ta tattamuƙe ta zamanto kamar lawashi. Sai a diba a ga menene yake kawo haka a cikin cututtuka na jikin ɗan adam. Sai a gano matsalar da ta sa gaban yayi haka, sai a ba da magani, sai gaban ya warware ya dawo yadda yake. Amma fa a ɗan ƙaramin ilimi na, dan ban manta ba akwai wani malami na da na taɓa jin shi ma ya yi malami na ne tsakanina da Allah, amma shi ma na ji ya ba da fatawar da bai tafi akan cewa gaba na ƙara girma ba. Ya tafi akan cewa gaba yana ƙara girma ne, amma yanzu ya dawo, na manta dai. To saboda haka kamata ya yi duk lokacin da aka ce ga magani, kai mai ba da magani, ka ba da magani, ka ba mutum sama da 20 ko sama da mutum 30, tsakaninka da Allah a ciki za ka samu result na cewa gashi gashi. To sai ka gina sai da maganinka akan yadda kake ba da mutane magani. A duk lokacin da kake ba mutane magani, ka ba mutum sama da 10 ko 12, a ciki baka samu result ɗin mutum biyu ko uku, in dai halak kake so ka ci, to ya kamata ka sa katanga. Ku kuma masu amsan magani ya zama wajibi kar ka ji nauyi, kar ka ji kunya, kar ka ji tsoro, a'a dukiyarka ka sa ka ba da. Kuma magani duk da ana cewa magani a yi mu gani, dace ne dace ne. To duk maganin da ka ansa baka samu biyan buƙata ba, ba laifi kai faɗa. Wani in yana da wani ɓangaren zai iya canza maka. Amma zuzuta wannan da ake zai ƙara girman gaba, zai ƙara tsawon gaba, zai zazzago da gaskiya. Gaskiya kamata mutane a riƙa gaya mutane saboda Allah. A faɗa wa mutane gaskiya kuma a faɗa wa mutane ciwon da yake sa wannan abin sanyi ne da basir da ciwon suga da sauransu. Domin tambayoyin sun yi yawa. So da yawa wasu in suka kira ni suka yi magana na ce babu, sai su ta mamaki. Sai malam muna son maganin da zai ƙara mana girman gaba, ya ƙara tsawon gaba, ya ƙara kaurin gaba kaza kaza. In ce to haka gaban yake lafiya ƙalau a halitta ko so kake ya ƙara girma? Wani zai ce a'a ni gaskiya haka yake so nake kan ce in ce masa babu.
Wani kuma zai ce a'a, daga baya ne kaji kaji, in ce to ga matsalar. Wannan shine. Ku lura kuma da wani abu guda ɗaya. Za ka gani zakarin mutum ya zama ɗan ƙarami, amma ba tamuƙewa ya ba kuma ba zuƙewa ya ba. Amma a lokacin da sha'awa ta zo ya tashi zai yi girma yadda ake so. To kuma me kake nema? Ai ba so ake wai lokacin da wai sha'awarka bata tashi ba wai gabanka ya girma. Wannan halitta ne, akwai masu irin wannan halittar. Al'aurarsu za ka ga idan bata tashi ba ma tana da girma. To kuma in ta tashi za ka ga da wahala ta wuce wannan girman da yake jikinsu na asali, zai yi wuya. So shi ilimi kogi ne. Har yanzu dai muna nan muna addu'a, muna cewa duk wanda ya san yana da wani magani ingantacce na ƙara girman gaban a yadda ake magana, wallahi azim muna da customers, kuma ka sanar da mu. Wallahi ba shagube nake ba, da gaske nake. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ba mu customers, Allah ya ba mu masu siyan magani. Wallahi in dai ka san kana da shi ingantacce, ka gaya mana, kuma za a siya kuma za a samu amfani insha Allah. Wannan shine a taƙaice.